Babu ƙasar da ta ci amfanin dimokuraɗiyya sai ƙasar da ta karɓi dimokuraɗiyya da hankali halittacce da ilimi ingantacce. Saboda ita dimokuraɗiyya kalaulauniya ce, ba gaskiya ba ce, ta gina ne ba ta shiga ba. To amma duk da haka ana cin gajiyar dimokuraɗiyya idan an karɓe ta da hankali halittacce da ilimi ingantacce. Kamar yadda za ku ji daga masanin siyasa da tarihi, Injiniya Ibrahim Abdullahi, Sani Yusuf Saminaka ke gabatar muku.
Na farko dai, realities da nake ta faɗawa duniya, demokradiyya ƙarya ce. Ƙaryata ta farko, ku ji ni yau, ku ji abin da zan gaya muku. Jam'u nake muku a duniya duka, wanda ya rubuta demokradiyya ya ƙirƙire ta, da wanda ya fara koyar da ita, da wanda ya fara rubuta ta, da duk wanda ya karanta ta yau a cikin tsari na pol science, inda duk ya kai da karanta ta, ka gaya masa bai fahimci me ake nufi da duk abin da zai gaya maka shine demokradiyya, ƙarya yake, bai fahimta ba. Karatu ne wanda aka gane ba a gane shi ba. Gwargwadon yadda ka karanta shi, gwargwadon yadda kake zama jahili a cikinsa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk duniya ba wanda ya isa ya baka wato rational definition na democracy. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk duniya babu mutumin da ya isa ya baka rational definition na democracy. Dalili, duk wanda zai baka fassarar democracy zai baka fassarar abin da waɗanda suka samu da democracy suka rubuta ne, ba bai tasa fahimtar ba. Tasa fahimtar za ta shiga ƙarƙashin waccan ce ya dinga faɗaɗa maka. Lokacin da yake faɗaɗa maka, gwargwadon ƙoƙarinsa na faɗaɗa maka ma'anar dimokuraɗiyya yake daɗa bayyanan maka da nisansa cikin fahimtar ma'anarta. Ƙarya ce, babu ita. Ƙarya ce dimokuraɗiyya is illusion. Dimokuraɗiyya is a mirage. Is a mirage. Ƙarya ce. Don wannan babu tun da aka yi duniya wata ƙasa da ta zama economically and security wise ta zama survive ƙarƙashin tsarin dimokuraɗiyya. Ƙarya ne. Duk ƙasashen nan manya ba dimokuraɗiyya ce ta kai su inda ta kai su ba, manufofi a ƙarƙashin dimokuraɗiyya ne ya kai su inda ya kai su, ba ita dimokuraɗiyya ba ce. Duk ƙasashen nan, domin in ka dubi manufofinsu baki ɗayan, manufar Amurka, Faransa, Ingila da duk ƙasashen da suke ƙaraji a kan dimokuraɗiyya, idan ka dubi tsare manufofinsu baki ɗayansa ya yi nisa gwargwadon yadda sama ta yi wa ƙasa nisa, haka manufofin gudanar da ma'amalolin mulkinsu na ciki da wajen ƙasa yake da abin da aka rubuta kan dimokuraɗiyya. Don wannan ba dokin dimokuraɗiyya ne ya sa suka ci ƙwallo ba, manufofin da suka fake ƙarƙashin dimokuraɗiyya suka tsara shi ya kai su inda ya kai su. Ƙarya ne, babu wani abu dimokuraɗiyya. Abin da na daɗe ina gaya muku, ƙarya ce. Duk wanda yake ƙarajinta ƙarya yake yi. Wannan fa muna magana akan ma malamanta waɗanda zama suka yi suka karanta da suka yi mata bauta, wani digiri ɗaya, wani biyu, har uku, wani ma ya zama shehun shehunan malamai. Amma gwargwadon shehuntakarsa, gwargwadon jahilcinsa da ma'anar dimokuraɗiyya, saboda abu ne da babu shi yadda akwai shi. Shi da kansa in zai fito ya gaya maka gaskiya, zai ce maka Amurka ba ƙasar dimokuraɗiyya ba ce. Zai gaya maka shi kansa ƙarya ce, ba dimokuraɗiyya take ba. Shi ya san wannan saboda da misalai da yawa, shugabannin dimokuraɗiyyar da aka zaɓa ta hanyar abin da suka ce shine dimokuraɗiyyar, suka kashe shugaban, suka ɗora wanda suke so ba ta hanyar dimokuraɗiyya.
Malamin dimokuraɗiyya ya fi mu sanin wannan. 1, 2, 10, 20, 30. To faɗin Salvador Allende. Na faɗi duk abin da ya faru da Chile. Haka wannan da suka kashe kwanan nan, Haniye, Ismail Haniye. A cewa kai dole sai an yi dimokuraɗiyya a Gaza. Aka yi zaɓe tsarkakakke, ya samu 63 da ɗigo. Ran da aka yi declare da suka ce ba su yadda ba. Ba su kwana sun samu nutsuwa ba sai da suka kashe shi. To ni ina gaya muku, malumanmu na dimokuraɗiyya ɗin, waɗanda su ne shehunan malamai suka karanta da suke koyar da ita a jami'o'i da manyan makarantu. To su suna da waɗannan misalan dubbai, abin da ke tabbatar musu su sun san ƙarya ne dimokuraɗiyya. Tunda abin da ake faɗa daban. In ku abin da ake faɗa ne, to da duk duniya abin da aka yi, duk shugaban da al'umma ce ta fito ta zaɓe shi, to za a goya masa baya, tunda an ce zaɓin mutane shine dimokuraɗiyya. A'a, aljani ne, uwarsa shaiɗaniya ce, ubansa Iblis ne, shi ɗin kuma Iblis dallis ne, ko babu abin da zai sai Iblis shi, amma dai mutan ƙasa sun ce shi suke so. To in dai tsarin dimokuraɗiyya ne, to a ƙyale shi, tunda su suka zaɓa wa kansu. To a'a, wanda duk kaga ya zauna an zaɓe shi ya zauna, to wanda ya amince zai yi abin da suke da buƙata ne. Ka kuma san ba na zato, ba na zato. Na neman gafara ga Ubangiji, amma ba na zato a duniya za ka samu wani malami wanda yake malamin gwamnati, abin da ake kira government, shine pol science ɗin waɗanda suka karanta siyasar duniya a kowane irin mataki, suka zama intellectual politicians. To ba na zaton akwai wani wanda zai yi ma dimokuraɗiyya nan ya santa kamar Jane Addams. Ba na zato mutanen nan guda biyu. Ba na zato akwai. Da ka duba maganganunsu, kamar kusan su ne a yanzu suke girgiza duniya. Ita kam Jane Addams tun shekara ta 1902 ta fidda littafinta Democracy and Social Ethics. Shekara ta 1902, that is 1902, shekara ɗaya kafin Bature ya kama arewacin Najeriya. Tun lokacin ta yi rubutu akan Democracy and Social Ethics. A ciki duba maganganun da take yi. Duba maganganun, kai da ka tabbatar da cewa dimokuraɗiyya ƙarya ce. Ita da kanta take faɗar ƙarya ce. Don abin da take jayayya, duk wani tsari da zai zo ya tarar da abin da al'umma take kai ta yadda da shi, ya ce wannan aikin banza ne, sai sun sauka sun kama shi wannan bakon da ya zo musu, wannan ƙarya ce. Wannan tsari ta ce ƙarya ne. Ta ce amma to da dimokuraɗiyya gaskiya ce, kuma in so ake a tabbatarwa da duniya tsarin dimokuraɗiyya, kowane mutum ya karɓe ta saboda ita ce tafi dacewa, za ta zo da mutane mafita. Ya ce to sai dai ita dimokuraɗiyya duk ƙasar da ta shiga da tarar da addinin da al'umma ta riƙa, to ta kwanta a ƙarƙashin wannan addini ta gaishe shi, ta kuma yadda ta yi masa biyayya cewa shi ne jagora, tun da shi ta tara al'umma ta riƙe a matsayin addininta. Haka in ta tadda al'adun mutane, ta kwanta ƙarƙashin al'adun cewa ita mabiya ce, ta yarda da al'adun da al'umma ta riƙawa kanta. To ta yarda ta tallafi wannan al'umma ta riƙe wannan al'ada. Ita kuma dimokuraɗiyya ɗin ta samu gurbinta bayan ta ɗaukaki addinin al'umma da ta tara, ta ɗaukaki al'adun al'umma da ta tara. To ita kuma a nan ɗin sai ta samo wa kanta gurbin da za ta raɓa. To wannan ita inda ta ce Jane Addams, da dimokuraɗiyya za ta zama haka, to shi ne yadda za a yi ta karɓu a duniya, ta zama wani tsari da kowa ya da shi. Amma in ba za ta zama haka ba, tana da kwanakin kawwa. Democracy and Social Ethics, Jane Addams.
To sai Carlos Fuentes na Mexico, amma malami a Amurka, ɗan jarida, malami kuma marubuci. Me ya ce da George Bush kwanan nan sanda yake ƙoƙarin kawar da Saddam Hussein, dole sai an kafa demokradiyya? Saddam Hussein ba shugaban ƙasar demokradiyya ba. James Carlos, I mean, Carlos Fuentes ya ce da shi, "What you cannot do is impose democracy on other people. Every nation has its own culture, its own reason, and its own antecedents." Ce abinda baka isa ka yi a duniya ba, yake ce da Bush, abinda baka isa ka yi a duniya ba shine tilastawa kowace al'umma dole sai ta riƙe demokradiyya a matsayin shine tsarin shugabanci da zai zo da mafita. Ita saboda kowace ƙasa tana da al'adarta, kowace ƙasa tana da tarihinta, kowace ƙasa kuma tana da tsarin da take gudanar da rayuwarta. Baka isa ba. Carlos Fuentes abin da yake ga George Bush. Duk wani wanda zai ce maka shi malamin, wato shi malami ne na siyasa, bayan wannan yake saboda littattafan waɗannan ya karanta ake kiransu malami ne, mamuri yake. Demokradiyya ƙarya ce, babu ita, abinda babu shi mirage ne. Ƙasa ɗaya ba wanda zai yi nuna ma ce ga wannan ƙasar tsarin demokradiyya ne ya fitar da ita, babu wannan ƙasar. A'a, za nuna maka ƙasashe waɗanda demokradiyyar ne, amma ginuwa bisa tsarinsu ne ya fitar da su, ba ita demokradiyyar ba. Duba littafi na Women Children Rights wannan, inda na ce na kasa ƙasashe biyu. Akwai cognizant mutane, ƙasashen da suke masu hankali, to in sun zo demokradiyyar ta zo, abin da suke yi shine meye da meye a wani tsarin za su gudanar demokradiyya ɗin, tunda dai abin da ake nufi demokradiyya a kafa gwamnati da yan kowane da yawun al'umma mafi rinjaye al'ummar ƙasa, domin yadda mai hakan nan, amma bisa wani tsari shikenan. Soja muke da buƙata a bisa wannan tsari na demokradiyya, shikenan ya halatta mana. Sarauta muke da buƙata, su ne muka yadda za su dinga shugabantar mu, illa iyaka dai duk sanda za a yi sauyin gwamnatin sai al'ummar ƙasa su ne za su shiga su yi zaɓe, shikenan. A'a, mun fi son mafarauta, saboda su ne su daukai masu zuwa su yi gaba da gaba da zaki da damusa, su ne za su dinga mana shugabancin ƙasa. An yadda, eh, to a rubuta, illa iyaka da in an zo sai an bulaye an yi zaɓe sannan za a samu, shikenan. Haka ƙasashe masu hankali suka yi suka samu fita. To wannan shi ne magana. Mun gane? To ƙarya ce. Dimokuraɗiyya lalacewa da shirin ya wuce haka. Kawai dai ku sa a zuciyarku. Duk wanda zai muku magana, ba dimokuraɗiyya ba mafita, kuma ba yadda za a yi a samu mafita. In ku kaga an samu mafita da sunan dimokuraɗiyya, to ta samu al'umma sun ɗauki ma'anar dimokuraɗiyya a yi za a yi gwamnati da ruwan al'umma, to an yadda a yi hakan amma bisa tsarin da zai fitar da mu.
Saboda yanayin tarbiyyar da aka yi wa soja, shi ya sa yammacin duniya ba su yarda soja ya zama shugaban ƙasarsu ba. Ku ci gaba da sauraron wannan bayani domin jin wannan sirri na soja da kuma abubuwan da mulkin soja ya haifar a Najeriya, Nijar da Burkina Faso.
To na gaya muku na ce dalilin da ya sa yammacin duniya ba za su taɓa yarda da soja ya mulki ba, tunda na faɗa muku wannan, saboda soja duk ƙasa in ka je duk ƙasar duniya, sojan ƙasa ya fi dukkan 'yan ƙasa ƙaunar ƙasa. Duk duniya in ka je, sojan ƙasa Ya fi dukkan al'ummar ƙasa soyayyar ƙasa. Saboda shi ne yake da alkawarin ko ubansa in dai bisa buƙatar ƙasa ne ta kama zai harba shi. Zai cinna gidansu ya ƙona bisa wannan alkawarin, kuma dole ya yi. Shi kaɗai yake da wannan in bai lalace ba. In bai lalace ba. To ta yaya za bature ko kuwa industrialist ko kuma corporatist ko kuma capitalist su yadda da mutum irin wannan wanda ubansa ma zai iya kashewa saboda tabbatuwar ƙasarsa? Ta yaya za su yadda da irin wannan mutum ya zama shugaban ƙasa? Wannan shine kawai sirrin. Kuka manta a baya na gaya muku. Ce wannan shine kawai dalili da ba za su taɓa yarda soja ya yi mulki ba. Na kuma ce muku ku duba ƙasar nan tamu da ake kira Najeriya. Ku je Ghana, nan makwatanmu Nijar, kowannen mai zauna ya nazari. Ai an yi Seyni Kountché, an yi sauran shugabanni a Nijar, an yi Jerry Rawlings a Ghana da magabatansa. Mu nan Najeriya mun yi General Murtala, mun yi General Sani Abacha. Duba abin da suka yi. Sojoji, duk ci gaban da ka gani a Najeriya soja ne. Har lalacewar Ibrahim Babangida, alkhairin da ya gina wa ƙasar nan na shekara 5, waɗannan 'yan siyasa cikin shekara 20 da wani abin nan, banda waɗanda suka rusa, da kuma za ka ba su shekara 100 ba za su iya yin abin da Ibrahim Babangida ya kawo ƙasar nan na shekara 5, duk lalacewarsa, duk sharrin da ya gina wa ƙasar nan. In kai tsaye lissafe-lissafen da za ka yi na alkhairin da ya kawo ƙasar nan dubbai ne. Kwanaki nawa General Murtala ya yi? Kwanaki watanni nawa ya yi? Amma zuwa yau duk abin da ake ci na gajiyar abin da ake kira na 'yancin faɗar albarkacin baki da motsin siyasa shine a wata nawa ya yi wannan? Da abubuwa don an ce ka lissafa a cikin 'yan watannin, in ka lissafa abin da aka yi wa na tattalin arziki da abin da aka yi wa ilimi, kawai UPE wanda ya kirkira, Universal Primary Education, wanda kafin zuwan General Murtala dukkan darajar ilimi ɗalibi biya yake tun daga primary har jami'a. Ya zo da Universal Primary Education, aka soke kuɗin makaranta a primary school, aka soke kuɗin makaranta a secondary school. Dalilin da ya sa mafi yawan yanzu waɗanda suke da ilimi suke jami'o'i, daktocin nan, albarkacin UPE ne. Ɗan wannan lokaci tsara mai da cibiyar ƙasa ta zamto a tsakiyar ƙasa inda kowa zai sakata ya wala, a cikin 'yan watayin Janaral Murtala ya ƙirƙira Abuja. Share duk mutumin da ike da sofa ne na ya taɓa cin kuɗin gwamnati ₦10, Janaral Murtala ya zo da tsarin share shi da sa shi a kurkuku sai abin da Allah ya yi. Tsarin gudanar da gwamnati ya yi tsafta. Irin waɗannan in za ka lissafa a cikin 'yan watanni kawai ya yi su. To ko shi wannan wanda muke cewa hatsabibi, muke cewa yana da lum'o'i da ba za a yafe mashi ba, wanda ake gani shi ne ya fi kowa soja shakiyanci a cikin soja, shi ne Ibrahim Babangida. Wallahi tallahi ba kai saka ƙididdige alherin da ya kawo ƙasar nan. Ban ce kuma na sharrukan dubbai ba ne, amma iya alherin in za ka ba waɗannan waɗanda ake kira 'yan siyasar tsinannu shekarun Annabi Nuhu sai dai su rusa. Ɓangaren ilimi kawai ɗauki. A iya kwanakinsa jami'a nawa ya gina wa ƙasar nan ta haƙiƙa? In ce shi ya gina jami'ar aikin gona ta Akure. In ce shi ne ya gina jami'ar Nnamdi Azikiwe ta Awka.
In ce shi ne ya gina jami'ar aikin gona ta Makurdi. In ce shi ne ya gina jami'ar fasaha ta tarayya da take Minna. In ce shi ne ya gina jami'ar fasaha ta gwamnatin tarayya da take Yola. Shi ne fa zo da waɗannan jami'o'i. Yi lissafin alhairin da waɗannan jami'o'i, ba jami'a kawai suke ginawa irin waɗanda waɗannan suke can suna ginawa. Jami'o'i ne cike da kayan aiki, cike da malaman da suka san fannuka a makarantu. Jami'o'i na kimiyya da jami'o'i da manyan makarantu, abinda ake cewa polytechnic da College of Education, nawa Ibrahim Babangida ya samar? Kimiyyar polytechnic ta gwamnatin tarayya ta Oko, wacce ya karɓe ta daga gwamnatin jihar Imo ya maida ita ta tarayya aka bunƙasa ta, shine fa yi wannan. Kwalejin ilimi ta Kwantagora, College of Education ta Kwantagora, shine ya gina ta. Kwalejin ilimi ta tarayya da take Potiskum, sai Ibrahim Babangida ne ya gina ta. Haka kwalejin menene ake cewa polytechnic ta Umunze, shine fa ya gina ta. Kwalejin ilimi ta tarayya take ya Emohua, wacce ya karɓe ta da gwamnatin shi ne ya gina ta. Hukumomin ilimi da ya samar saboda bunƙasa ilimi, shi ne ya samar da tsarin baiwa malamai malaman makaranta rance. Shi ne bai samar da hukumar jarabawa ta NECO. Shi ya kafa hukumar jarabawa da fasaha ta NBTE. Ibrahim Babangida ne ya samar da hukumar kula da kwalejojin tarayya, NCCE. Shi ne ya samar da hukumar ilimin makiyaya, NCNE. Sannan cibiyar akantoci ta anan shi ne. Ga nan a ɓangaren ilimi kawai, duk da lalacewarsa. To kar ka yi maganar ba dan shi ba da yanzu babu Abuja. Soja ba dan gwamnatin soja ba, ba za a taɓa yin Abuja ba. A dawo da hukumar cibiyar mulkin ƙasa ta zawo tsakiyar ƙasa inda kowa zai sakata iwala. Da sai dai a batta inda 'yan mulkin mallaka suka ajiye. Yanzu haka Legas ta zama masifa, ina kuma da za a ce cibiyar mulkin ƙasa tana wurin? Soja ne kawai ya isa yi wannan. To haka a cikin Abuja gine-gine, in za a yi maka lissafi da ma'aikatun da ya samar. Wadaka soja alhairi ne ga kowace ƙasa, ba zai taɓa yarda. Amin, amin, amin. Waɗannan 'yan mulkin mallaka ba zai taɓa yiwa su yadda soja a gane sirrin soja cikin ginin ƙasa ba. Wannan shine masifar sai demokradiyya, sai demokradiyya, an juya mana hankali. Yanzu dai Allah da ikonsa, da za ka je ka samu mutanen Burkina Faso ka ce musu ya kamata wannan gwamnati ta Ibrahim Traore ta fara shirya zaɓe, 'yan siyasa su zo su karɓi mulkin ƙasa. In dai a cikin jama'a ka faɗa kai kaɗai, ka yi sa ka fita da rai, amma da damage na karya da targaɗe da fitar haƙori da fashewar ido. Ina tabbatar maka da haka. To mutumin da ya zo yana soja, cikin shekara 2, mutumin da bai da gida, bai da hanyar gida, ba zai taɓa mallakar gida ba. Har ya mutu ya tabbatar ba zai iya mallakar gida. Gidan ƙasa na taɓo ya fi ƙarfin shi. A cikin shekara 2 aka gina masa gida ƙanƙarere, siminti da siminti, ɗakuna biyu da tsakar gida, aka ba shi kyauta. An yi wa sama da mutum dubu nawa irin wannan. Mutumin da bai san daga inda ya fito ba, ina zai je, an samar da ma'aikatu da yake yin aiki ya ci ya sha cikin kwanciyar hankali. Mutumin da ba yadda zai ya ɗau ɗansa ya kai shi makaranta saboda ba zai iya ba, an ɗauke kuɗin makaranta tun daga firamare har jami'a, kyauta za ka je kai. Saboda haka yara sun koma makaranta. Mutumin da aka kama da minor cases, ya yi sata, a je a kulle shi sai bayan shekara 10 ya fito. A'a, maimakon shekara 10 nan a banza ana ci da shi, ya zo ya yi noma na shekara kaza a sallame shi tafi.
Ya zo ya dinga yi wa gwamnati a gonar gwamnati yana yin noma. A yanke shekaru, in yi shekara 10 zai zo ya neman shekara 4 ko 5 a sallame shi. Haka fa. Akwai wani ɗan iskan ɗan siyasa da zai wannan sheku tsinannu. To wani faɗan ɓangare ɗaya daga 100 na Ibrahim Traore, ya za ka ji wa mutanen ƙasar nan yanzu ka ce da su a koma mulkin dimokuraɗiyya su karɓe ka? Ƙarya ce dimokuraɗiyya. Ƙarya ce, na daɗe da gaya muku wannan. In kuma dimokuraɗiyya gaskiya ce, a yi mulki da yawun al'umma, to a ƙyale al'ummar ta zaɓi irin tsarin dimokuraɗiyyar da ya mata, ba lalle irin na Amurka ko dole sai ta kwaikwayi na Ingila ba. Shi ne magana. To jama'a, wannan shi ne. Saboda haka a taƙaice, duk ƙasar da kuka gani ana ihu ƙasa ce ta dimokuraɗiyya, ku nuna ɗaya, babu wata ƙasa ta dimokuraɗiyya. In ka ce hatta Amurka da ake faɗa, ai taken America ita ce "The country of democracy, the of democracy money can buy." Ba a cin zaɓe a America sai an mallaki abubuwa guda 10. Karanta littafi na Foundation of the Holy Thought ka gani. Ba mutumin da yake cin zaɓe a Amurka sai ya aikata laifuka, ya mallaki abubuwa guda 10. Duk wanda ya ci zaɓe sai ya mallaki waɗannan abubuwan guda 10, dukkaninsu kuma sharri ne. Wa ya kashe John F. Kennedy ne? An kashe John F. Kennedy ne saboda soyayyar ƙasa. Wa ya kashe Abraham Lincoln ne? An kashe Abraham Lincoln ne saboda soyayyar wani abu da zai kawo ƙasar against corporatist industrialist. The same da shi abin da ya kashe John F. Kennedy, ai dakatar da yaƙin Vietnam. Yaƙin da Prescott Bush, iyalan Prescott Bush da waɗannan da suke clique ɗinsa, waɗanda suke ake ce da su 'yan Skull and Bone, 'yan ƙungiya a Skull and Bone, su ne suka kashe shi ba, su suke amfana da yaƙin Vietnam ya dakatar da wannan yaƙin. Dalilin laifinsa na zai dakatar da wannan yaƙi aka kashe shi. Robert Kennedy ƙaninsa ya ce zai takara ya ɗora akan inda yayansa ya ɗora, su ma suka kashe shi. Wannan shine demokradiyya ne. Shine demokradiyya ne. To bar wannan magana, so da dai demokradiyya ƙarya ce. To wannan shi na daɗe da faɗa muku cewa yammacin duniya ba zai taɓa yarda ku gane sirrin soja ba, ba zai taɓa yarda ba. Kuma na ce da ku, ku duba ƙasar nan, duk abin da kuka gani na ci gaba soja ne na haƙiƙa. Ɗauki zamanin Sani Abacha ka gani, duk lalacewar da ake faɗan nan, Sani Abacha numfashinsa na kwana 7 ya fi 'yan siyasar da muka yi daga 1999 zuwa yau alhairi, ya fi su haske, ya fi su kusa da Allah. Duk abin da ake faɗa kan siyasa ta ƙarya ne, anini bai sata ba sai aninika da ya kawo ƙasar nan. Sai aninika da ya kawo ƙasar nan. Ya take sharruka da yawa. Aƙalla dai a ce Sani Abacha ke ƙasar nan, wani ɗan fashi ya fito yana satan mutane ya yi kwana 3, wannan babu shi, Allah bai yi shi ba. Wani abu Boko Haram ya yi sati, Allah bai yi wannan ba. Allah bai yi wannan ba. A wannan baya nufin cewa akwai lalatacce a soja. To duk lalataccen da ka gani ya zama lalatacce a cikin soja, ba discipline, ba tsarin sojan ba ne ya lalatar da shi, shi ne lalataccen. Akwai mutane yanzu ka gani, ni a wurina, to ai Buhari soja ne, amma ai gaba ɗaya shi Allah ya shi bai da albarka ne, gaba ɗaya, gaba ɗaya bai da albarka ne. Tukur Buratai soja ne, amma Buratai bai da albarka, bai da albarka. To rashin albarkar waɗannan ba daga soja ba ne, su ne haka. Amma duk wanda kaga ya lalace, siyasa mutumin kirki na wata lalata, soja baya lalata mutumin kirki, sai dai ya gyara mutumin kirki. In ka je discipline ya mai da kai mutum.
In ku kai maintaining rashin mutuncin ka, to daga halittar ka ne, ba discipline na soja ba. Amma siyasa ta mai da mutanen kirki da yawa sun kusa shiga aljanna, ta mai da su wutar sakara. Saboda haka ita siyasa na lalata mutumin kirki ya zama mutumin banza. Soja ku aikin soja baya wannan. In ka ga lalatacce, shi ne lalatacce. Da yawa kuma ta mai da lalataccen ya san ya shiga taitayinsa. Ta yaya yammacin duniya za su yadda mutane masu irin wannan sifar su shugabanci ƙasa? Ta yaya? Akwai lalatattu, amma kusan duk lalataccen soja shine lalataccen, ba tsarin aikin ne ya lalata. Shi yasa a Najeriya suka lalata tsarin aikin su lalatattun, saboda sai sun lalata tsarin aikin soja zai lalace. Kuma na gaya muku tun lokacin Sardauna aka yi wannan. Ƙarƙashin Brigadier wannan wanda ya shiga menene da Allah, Adesoju, Brigadier Adesoju shine farkon wanda ya fara lalata aikin soja ƙasar nan da gamin baki ko zamtowarsa yaron karan farautar Ahmadu Bello Sardauna. Wanda yake son wannan, Nigerian Civil War and Biafran and Nigerian Revolution and Biafran Civil War, Alexandra Madiabo, je ya karanta wannan littafi, je ya karanta ka gani. So da haka alayi hali, babu yadda yammacin duniya za su yadda idan ƙasashen da suke kiransu masai ya buɗe su gane demokradiyya ƙarya ce, su gane wannan, ba za su yadda ba. Saboda in babu wannan tsarin, babu yadda za a yi tsarin jari hujja ya motsa. Yanzu Sani Abacha, ai tsarin jari hujja ƙasar nan gaba ɗaya ya kau. Ibrahim Traore, babu tsarin jari hujja a Burkina Faso, saboda duk abin da yake mallakin ƙasa an mai da shi hannun 'yan ƙasa. Babu jari hujja. Ƙasa za ta sarrafa a ci arzikin ƙasar gaba ɗaya na 'yan ƙasar ne. Wannan soja ke iya yin wannan. Amma inda demokradiyya, ai duk abin da Nijar ta mallaka kafin zuwan Abdulrahman Tchiani na Faransa ne, wani ɓangare na China, wani ɓangare na Amurka. Amma yanzu duk abin da ke Nijar na 'yan Nijar ne, na ƙasar Nijar ne, ba magana jari hujja. So demokradiyya, duk abin da kuka mallaka tsarin jari hujja ne ya mallake shi. Amma tsarin soja, babu yadda za a yi tsarin jari hujja ya zauna. In ku babu tsarin jari hujja, kamar yadda nake faɗa, Amerika yanzu za ta lalace, saboda tsarin jarin hujja dala ɗinta zai kare. Wannan shine jari hujjancinsu. Alayi halin, wannan shine abin da aka hana mu mu fahimta. Nake ce muku, da yawa muka yadda da abin da ba mu yadda da shi ba, da yawa abin da ba ma gani muka yadda muna gani shi. To dukkanin mun yadda demokradiyya nan ne mafita. Yanzu ka samu wasu tumaki a ƙasar Nijar suna ihu cewa su a dawo da mulkin farar hula da yake tumaki. Menene tun daga kan Hammani Diori zuwa yau da sunan siyasa Nijar ta amfana da shi? Da sunan siyasa so nawa aka yi yunkurin karkaɗe Faransa, mu Nijar mu mallaki kayan abin da Allah ya bamu namu ne, Faransa ta je abin da yake kasanta nata ne. Amma yau gashi an zo an yi. Amma ka samu wani jaki yana ihu cewa a koma wancan, duk abin da Nijar ta mallaka mai wata Faransa shi shine ma'anar koma demokradiyya. Ba kuma cewa muka ce kar a yi ba, a'a, a yi in dai za a yi demokradiyya da take daidai da al'ummar ƙasa.
Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun jawabai akan tarihi, siyasa da al'amuran yau da kullum, waɗanda za su warkar da mu daga matsalolinmu na siyasa da zamantakewa idan mun yi amfani da su. Ni Sani Yusuf Saminaka nake cewa sai mun haɗu a gaba.
Turawan mulki sun tashi, mun kakkaɓe hannu ba bashi, su ne a Afirka muke kishi, haɗa kai ne yau mai kaushe shi, an sami haɗaɗɗan harsashi. Allah, Allah, ya Allah, haɗa kanmu Afirka mu so juna. Mu biya ta Kano mu shige Naija, sun ɗau mulkin kai ba wani ja, In ja dan sun kawo hijja, don dore mutum ne mai daraja, hamani aboki afuwaja. Daga nan mu ziyarci a fabolta, su ma can sun ‘'ya'yanta, Musa a yau sun sabunta, More mai son sa. A Waga dugu jirgi za mu shiga, hau mota mu ce Mali, sun ɗau ‘'yanci babu jidali, yanzu sun tashi biɗar jali, ga Modibo Keita yana amali, wani kyakkyawa mai kyan hali.